Assalamu alaikum. Bari yi muku wani takaitaccen bayani game da simultaneous linear equations. Ba ma ina so in nuna muku yadda ake solving ba ne, wani bayani mai matuƙar muhimmanci nake so na yi muku. Kun san cewa idan kana da x plus 5 misali, sai aka ce wannan solution ɗin shi is 8. Wannan x ɗin ita ake kira unknown variable. A mathematics, duk lokacin da ga wannan unknown variable ɗin, suna wakiltar nambobi ne. So tambaya ita ce, wace number ce za ka tara ta da biyar ka samu takwas? Wannan number dole ta kasance uku ce, kuma ba wata number banda uku. So amma idan muna da x plus y equal to 8 fa? A nan kun ga dukansu guda biyu variables ne. Unlike nan, wannan number ce, wannan variable ne. So a wannan akwai different solutions. Ba su da adadin nambobin da za ka iya tara su baka takwas, babu adadi. In ka tara ɗaya da bakwai za su baka takwas. In ka tara biyu da shidda za su baka takwas. In ka tara uku da biyar za su baka takwas. Idan ka tara 10 da minus 2 za su baka takwas. Babu adadi. In ina da minus 9 plus 18, shi ma zai bani takwas. Kun gani? Unlike wannan da yake da one variable kuma one solution gare shi. Amma nan da suke guda biyu, kenan idan aka baka wannan aka ce kai solving, kan ma ka ɓata lokacinka, abin da ya kamata ka gaya malaminka shine wannan equation ɗin baya da adadin solutions, ba su da adadi. Kowace number guda biyu da za ka iya tara su baka takwas, wannan solution ne. So wannan ya kawo mu inda za mu iya amfani da guda biyu. Misali, yanzu muna da 8 plus y equal to 8, ko? Kuma mun san ga solutions nan barkatai, ba mu san adadin su ba. Sai kuma aka sake ba mu wani nan, 2x minus y equal to 1. Shi ma idan za ka considering shi kaɗai ba tare da ka haɗa su ba, yana da solutions barkatai. Bari in baku misali. Idan ya kasance x 2 ce, kun gana muna da 2 times 2 kenan ko, zai ba da 4. 4 idan ka cire 3 zai baka 1 tabbas. Kun ga biyu so biyu huɗu, huɗu a cire uku zai ba da ɗaya. Idan wannan x ta kasance 3 ce, kun ga 2 times 3 kenan ko? 2 times 3 is 6. Idan ka cire biyar za ka samu ɗaya. Idan wannan number ta kasance 5 ce, bari in je sama, 5, 2 times 5 zai ba mu 10 ko? In ka cire tara zai baka ɗaya. Kenan kowane daga cikin wannan equations ɗin guda biyu, da wannan da wannan, dukansu idan ka ce kai considering ɗinsu su kaɗai ba tare da ka haɗa su ba, suna da infinitely many solutions, kamar yadda Bature yake cewa kenan, solution bila adadin. Amma tambayar ita ce, daga cikin waɗannan infinitely many solutions ɗin, akwai inda muke da sunan kuma suka fito nan? So wannan shine kawai solutions ɗinmu. Misali nan x is 2 ko, and y is 3. Akwai inda muke da x2 y is 3? Ba mu da. Nan kuma x is 3 y is 5. Akwai inda muke da x is 3 y is 5? Gashi nan. Kenan idan kai solving wannan equations ta tare, za ka samu x equal to 3, y equal to 5. Kuma banda waɗannan solutions guda biyu, babu wani solution da za ka iya samu da zai iya aiki a nan ya aiki a nan. Misali da zan sake baku shine, kun ga biyu da uku sun yi aiki a nan, amma biyu da uku ba za su yi aiki nan ba, saboda in ka tara biyu da uku biyar za ka samu, ba takwas ba. Ɗaya da bakwai sun yi aiki a nan, amma idan ka kawo ɗaya da bakwai nan ba za su yi aiki ba, saboda biyu so ɗaya zai ba da biyu, a cire bakwai zai ba da minus 5, ba 1 ba. So kenan duka waɗannan infinitely many solutions da muke da, wannan 3 da 5 ɗin su kaɗai za su iya aiki nan su yi aiki nan a lokaci ɗaya. So wannan aikin da za su iya yi a lokaci ɗaya shi ake kira simultaneously. Idan za ka yi aiki biyu ko uku lokaci ɗaya, misali ka sa ƙafanka kana yankan katako, ka sa hannu kana cin abinci. So kana yankan katako da ƙafan ko kuma da hannaye guda biyu, wannan yana yankan katako, wannan yana cin abinci. So yankan katako da cin abinci shi ayyuka ne guda biyu da kake lokaci ɗaya. So wannan aikin shine ake kira simultaneous work. Ku gane? So saboda muna solving equations guda biyu a lokaci ɗaya, shi yasa ake kiransu simultaneous linear equations. Dama na gaya muku ba nuna muku yadda ake solving zan yi ba.
Kawai na so yi muku bayani me yasa ake kiran simultaneous linear equation, amma ba damuwa, bari in nuna muku yadda za ku iya solving ɗin shi. Wannan yana da sauƙi saboda nan y ce, nan minus y, so kuna iya adding ɗin equations ɗin. Idan kuka tara su, wannan zai ba da 3x, saboda muna da x ɗaya nan, x guda biyu nan za su zama su uku. So duk lokacin da kake tara ababe guda biyu iri ɗaya, amma guda minus ne guda plus ne, zai baka 0 plus 0. Takwas ga ɗaya zai ba da tara. Komi ka tara da 0 baya canza, so kama cire wannan 0 baya da amfani. Uku sau nawa za ta baka? Saboda multiplication ne tsakanin x da 3. Uku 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 har sau nawa zai baka tara? Sau uku kenan. X ɗin nan 3 ce. Dama na gaya muku x is 3. So idan ka samu x equal to 3, sai ka ɗauke shi kamar yadda shi cikin ko dai wannan equation ko wannan. So bari mu yi amfani da na farko wanda yake x plus y equal to 8. Sai ka ɗauko x ɗinka maimakon wannan wacce take 3, sai ka mayar da ita nan. So uku a tara nawa zai baka takwas? Wannan number biyar ce. Kun ga muna da uku, muna da biyar. A taƙaice kenan.